المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa, ni'imarsa, ya sake nuna mana wannan lokaci muka saba zama don tunatar da kawunan a wannan majalisi da ke wannan masallaci na Sultan Bello a nan garin Kaduna. Muna cikin wannan littafi namu na Asamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Kafin farawar karatunmu, muna ƙara jaddada ma junanmu ta'aziyya da rashin ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muka yi a wannan majalisi kuma a wannan makaranta ta Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, kuma ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban Malam Abubakar Gumi shine Malam Khalid, wanda Allah ya karɓi kwanansa ranar Juma'a nan da ta gabata, kuma aka yi masa sallah a wannan masallaci na Sultan Bello. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah ya kyautata bayansa. Ayyukan da ya na ibada da karantarwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama sanadiyyar tsira a gare shi. Kamar sati 6 da suka gabata, wa'azi da ne a masallaci a nan Sultan Bello ranar Juma'a, na fita kenan sai kama hannuna. Yana riƙe hannuna muka keɓe da shi, sai yake ce min, "Kai malam, mukan ji daɗi idan mun ji kuna wannan karantarwa. Mun san cewa yau ko ba mu, mun bar baya. Don haka don Allah ku riƙe wannan tafarki, a ci gaba da karantar da al'umma." Ya ta min irin waɗannan bayanai da wasiyoyi, a shi wasiya yake min, kuma ganawa ta da shi ta ƙarshe kenan. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa. Yan uwa, yau za mu fara sabon babi. Wannan babi babi ne na aikin hajji, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma wannan babi na aikin hajji babi ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai buƙatar mu mai da hankali mu fahimce shi. Duk da aikin hajji yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, ka yi karatunsa, ya zanto duk abin da za ka yi akan al'amarin aikin hajji ko umra ka yi shi ala basirati. Ɓangare na biyu kuma, duk yadda ka sauke littattafan shi, sai ka je fagen, sai ka je wurin aikatawa, sannan za a sake karantar da kai a ce ai nan ne kaza, nan ake kaza, ga yadda ake yi. To shi aikin hajji shi ke da wannan. Dan ka karanta littattafan shi, bai yiwuwa a ce ka iya sanin komi sai ka je wurin. Duk wanda Allah bai kira shi ba, bai taɓa zuwa ba, muna tawassuli da wannan karatu, Allah ya kira wanda bai taɓa zuwa ba, Allah ya kai shi. Allah ya ba kowa ikon sauke wannan farali da Allah ya ɗora mana. Waɗanda muka taɓa zuwa kuma, muna roƙon Allah ya maimaita mana shekara bayan shekara. Kada Allah ya yanke mana alaƙa da wannan wuri har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Don gaskiya wannan wuri, wato ka samu damar ziyartar shi akai akai, ba ƙaramar rahama ba ce, ni'ima ce daga wurin Allah. Allah kai mana wannan gata. To, malam mai risala ya ce babu fil hajji wal umrati, babi da zai mana bayani cikin aikin hajji da umra. Wa hajji baitillahi alharam allazi bi Bakka, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma wanda yake garin Makka, faridatun, hukuncin shi shine farilla ne, ala kulli man istata'a ilaihi sabila, ga dukkan wanda ya samu ikon zuwa. Kun fahimta? To iya karatun mu kenan. Wannan gaba ita kaɗai za mu ɗauka. Babun fil hajji wal umrati, babi game da aikin hajji da umra. Wa hajji baitillahi alharam allazi bi Bakka, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma wanda yake garin Makka, faridatun, hukuncin shi farilla ne, wajibi ne akan musulmi. Ala kulli man istata'a ila zalika sabila, ga duk wanda ya samu ikon zuwa, min almuslimi ne, cikin musulmi. Mun fahimta? To, mu tafi cikin sharhin. Babun fi bayanin hukumar hajji, babi da zai mana bayani akan hukuncin aikin hajji. Bi fatahil ha, zaka sa ma ha'un din fataha, shine hajju. Mun fahimta? Wa kasriha, ana kuma iya sanya mata kasara, sai a ce hijju. Hajju ko hijju duka lugga ne guda biyu, bambancin yare ne, kamar tsakanin Hausar Zaria da Hausar Kano. Mun fahimta? Ana cewa hijju, ana cewa hajju. Wa kasriha ay al-fathu huwa al-qiyas, amma ka ambace shi da fataha ka ce hajji, wannan shine yafi daidai, yafi dacewa da ka'idojin Larabci na nahawu da sarfu da sauran qawaid na Larabci. Hajji shi yafi dacewa da shi. Wal kasru aktharu sama'an, amma hijju da kisra shi Larabawa suka fi faɗi, shi aka fi yawanci. Mun fahimta? So a wajen Larabawan ƙauye hijju suke cewa, in aka zo wajen masu bin diddigi kuma su ce hajji, dukansu sawa. Ya ce wa kadhan lugatani fil hajjati. Wa fi bayanin umrati, babin zai mana bayani kuma akan umra. Wa sifatihima, da kuma siffofin umra ɗin da aikin hajji, wa ma ya ta'allaqu bihima, da abin da ke da alaka da su. Wa likulli wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su, ma'anar lugawi wasu ilahi, yana da ma'ana ta lugha, yana kuma da ma'ana ta yaren shari'ar musulunci. Amma alhajji lugatan, shi kalmar alhajji a lugance a Larabawa kafin zuwan musulunci, in suka ce alhajji me suke nufi? Malam ya ce fa huwa qasdu shay'i marratan, shine mutum ya nufaci wani abu, ya ƙudurci zuwa wani wuri ko ya nufaci yin wani aiki. Shine ka ƙudurce wani abu marratan, so ɗaya. Aw fi'li shay marratan ba'da marra, ko ka aikata wani aiki wato lokaci bayan lokaci, in ka yi yanzu sai kuma ka bari sai wani lokaci sai ka sake yi. To a yaren Larabci shine ma'anan alhajji. Aw mujarradul qasd, ko kuma a'a, niyya kaɗai, ƙudurin zuci da zaka nufaci wani abu a zuciyarka. Aqwalun, wannan ma'ana ta alhajji akwai zantuttuka da dama a kanta, ga dai uku ya kawo maka. Ma'khuzun min qawlika hajja fulanun fulana. Duk an ciro wannan ma'anan ne daga faɗinka ko faɗin Larabawa a bakinsu da suke cewa hajja fulanun fulana, wane ya ziyarci wane, wane ya yi nufin kai ma wane ziyara, wane ya yi takakka zuwa wajen wane. Mun fahimta? Idza karrara ziyaratahu, idan mutum ya maimaita ziyartar shi. Naziru qaulihi ta'ala, wato sa'an faɗin Allah madaukakin sarki, kalmar hajji tana daidai da me? Da faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. An bata sadda muka sanya wannan ɗaki ya zama mathabatan lin-nas, wajen kokomawa mutane su je, kuma in sun dawo sake komawa, wurin da mutane ke nufata, ay yarji'una ilayhi kullu amin, Inda mutane ke zuwa kowace shekara, wa yukarriruna, kuma suna maimaita zuwa din, wa yukarriruna ziyaratahu, suna maimaita ziyartar shi. Wanda ya samu wannan martaba shine wannan ɗaki na Allah. Ya aikin hajji, a je umra, bayan shekara kaga an sake shiryawa kuma an tafi, ba a gajiya. Ko da an sha wuya bara, an ji jiki, an ji ba daɗi, an ci tafiyar ƙafa, an wahala wajen hawa Arfa ko wajen Muzdalifa, ko an sha wuya a wajen ɗawafi ko a wajen sa'ayi, wani ma kila ya ji ciwo, ya wahala, amma in ya dawo sai ya ji ba inda yake marmari ya sake komawa sai can. Wani ma sai ya yi alkawarin bai ƙara ba, sai kuma ka gan shi, sai kuma ka gan shi. Na taɓa jin wani ma'aikacin gidan rediyo, ina yaro aka yi fira da shi, ya faɗi irin wahalar da suka sha a Jidda da wulaƙancin da Larabawa suka yi musu. Ya ce to shi dai wannan gari ya je shi sau huɗu, ya sauke farali, don haka gaskiya alƙawarin ba zai ƙara komawa ba. Wannan magana da ya faɗa a rediyo ya faɗe ta, fira aka yi da shi, ina yaro na ji firar, tana nan a zuciyata. Shekarar farko da zan je aikin hajji 2000, sai gashi mun haɗu da shi a filin jirgi don mun ɗauki harama tare da shi, Halilu Ahmad Getso. Sai gashi mun haɗu da shi, kuma gashi ya sake komawa, wanda ni shekaru da dama da ya ce shi fa gaskiya ba zai ƙara komawa, ya yi na ƙarshe a firar da aka yi da shi, amma kuma sai gashi ya sake komawa. Muna jin bayan wannan ma ya sake komawa. Wannan ɗaki shi kaɗai ke da wannan baiwa. Ka je ka wahala, ka dawo kuma ka ji ba inda kake marmarin ka sake komawa sai ina, sai can. Shi yasa ake Allah ya kira shi da suna wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amna. An sanya shi wajen ziyarar mutane su ta zuwa suna komawa, kuma wuri ne amintacce. Ko gidanka da ɗakinka ba inda za ka samu kwanciyar hankalin da za ka samu a Makka. Natsuwar zuciya da kwanciyar hankali Allah ya sanya shi amin. Akwai amnan, akwai aminci, akwai zaman lafiya. Allah ka ci gaba da tsare mana wannan wuri da zaman lafiyarsa. Wa amma istilahan, amma ma'anar aikin hajji ko ma'anar kalmar alhajji a yare na shari'a, me ake nufi in aka ce hajja fulan, wane ya yi aikin hajji? Malam ya ce fa huwa ibadatu, shi aikin hajjin nan wata ibada ce zatu ihramin, wacce take da ihrami, wacce ake maharama, a sanya ihrami sannan kuma a yi harama a cikin zuciya, wa wuqufin, ma'abociyar tsayuwa, wa tawafin, ma'abociyar ɗawafi, wa sa'ayin, ma'abociyar sa'ayi. To ibadar da ta ƙunshi wannan, ga harama, ga tsayuwar Arfa, ga ɗawafin ɗakin, ga sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wa ghairi zalika, da waɗansu rukunai ko hukunce-hukunce na wannan wurin. Amma dai waɗannan su ne manyan, su ne manyan, su ne faralin. To in aka ce alhajju ana nufin ibadar da ta ƙunshi waɗannan abubuwa da muka ambata. Wannan a yaren shari'a kenan. Wa amma umra, to ita kuma kalmar umra fa, in aka ce umra me ake nufi? Lugatan, a cikin lugar Larabci, fa hiya ziyaratu, ita ce ziyara, kai ziyara wani wuri. Mun fahimta? Yuqalu, Larabawa sukan ce i'tamara fulanun fulana, wane ya ziyarci wane. Saboda haka kalmar ziyara, ka ziyarci wani, ana kiranta da suna umra. In kai ziyara sai ce i'tamara fulanun fulana, wane ya kai ma wani ziyara. Idan zarahu, idan ya ziyarce shi. Wastilahan, a yaren Larabci fa me ake nufi da umra? Malam ya ce ibadatun, wata irin ibada ce zatu ihramin, wacce take da ihrami, harami, Wa sa'ayin, take kuma da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wa ɗawafin, da ɗawafi. Ita kuma guda uku ne. Me ya babu a wancan? Tsayuwa, tsayuwa Arfa. Mun fahimta? Aikin hajji akwai tsayuwar Arfa, amma a umra babu tsayuwar Arfa. Za ka je ne kai ka ɗau harama, in kai ihrami shikenan, sai ka je ka yi ɗawafi, sai ka yi sa'ayi, daga nan sai ka je ka cire ihrami ka kai aski, ka gama umra. Mun fahimci wannan? Don haka wannan ita ce ibada umra. To malam ya gama mana bayani akan aikin hajji da umra, sai malam ya ce bada'a bi hukumin hajji. Sai ga mai risala ya fara bayani game da hukuncin aikin hajji. Me hukuncinsa? Me matsayinsa? Mun fahimta? Menene hukuncinsa? Shi malam ya ce hukuncin shi menene? Farali ne. Ya aka ya zama farali? To ku samu full stop a nan, za mu dawo. Bari mu leƙa wani wurin saboda mu fahimci wajabcin aikin hajji da nassoshin da suka wajabta shi. Don haka hukuncin aikin hajji da dalilai da suka tabbatar da aikin hajji wajibi ne, farali ne, kuma yadda mai risala ya gaya mana. Malam Dr. Bakar Ismail cikin wannan littafi nashi na Al-Fiqh Wadih yake cewa dukkanin malaman musulunci gaba ɗaya da duk mazhabobinsu da duk inda suka fito sun yi ittifaki akan wajibcin aikin hajji. Shine ya ce wal hajju fardun ala kulli muslimin. Aikin hajji fa mu sani wajibi ne akan kowane musulmi, aqilin, wanda yake mai hankali, sannan baligin, kuma baligi, hur, wanda yake ɗa ba bawa ba, mustati, wanda yake da ƙarfin da zai iya yi. Da qaulihi ta'ala, hujja da ta wajabta aikin hajji faɗin Allah madaukakin sarki: walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Lallai Allah ya wajabta akan mutane hajjul baiti, su ziyarci ɗakin Allah. Albait sai aka kawo shi da alif da lam, ana nufin sanannen ɗakin nan da ke Makka. Mun fahimta? Da an kawo shi da nakira sai kowa je gina tasa Ka'aba a garin su. A sai Allah ya ce albait, wannan ɗakin. Ziyartar wannan ɗaki da ke Makka to wajibi ne man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda ya kafirce ya ƙi aikin hajji bayan dukkan sharuɗan ya je sun cika, yana ganin ba wajibi ba ne ko ya ƙaryata wajabcinsa, to ya kafirta. Mun fahimta? Wa man kafara, wanda ya kafirta, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin, Allah ya wadata daga talikai. In kun je oho, in ma ba ku je ba Allah ya wadata. Dan akwai irin ɗakin a sama. Daidai sanda inda ɗaki santar inda ɗakin Ka'aba yake, inda za ka auna a keta sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har a kai ta bakwai. To akwai irin wannan ɗakin a sama, ana ce mashi Baitul Ma'mur. A kullum manzon Allah sallam ya ce mala'iku 70,000 ke shiga su yi ɗawafi, in suka yi suka fita ba su ƙarawa har abada sai wasu kuma. Kuma har yau ba su yanke ba, adadin su bai ƙare ba, kuma kullum suna nan suna zuwa. Saboda haka in ku mutane kun kafirta, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Akwai masu mai ɗawafi a can sama. To kai kana da damar ka sake komawa, su fa ba su da shi. So ɗaya mutum zai yi, wani yau shekarar shi kila kusan miliyan kaza yana jiran ton ɗin shi ya zo ga zagayo. Yanzu ton ɗin shi ya zagayo, zai shiga yau ya yi ɗawafi. Yau in yayi ya gama ya fita, duk kwaɗayin shi da daɗin shi da Kwaɗayin shi da wannan wurin ya gama har abada, ya yi nashi. Da haka wanda ya bijire ya butulce ma wannan ibada, to Allah ya wadatu daga talikai. Kaga wannan malamai suka ce akan gane ibada, malaman usul fiqh, wajibi ce idan kyacewa ya biyo baya. Ku yi kaza, in ba ku yi ba ga azabar da za ta biyo, to wannan abin ya zama wajibi. Yana cikin hanyoyin gane ibada wacce take wajiba. Ko fahimta? Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, yace: "Inna Allah farada alaikumul hajja." Ku sani Allah ya farlanta muku aikin hajji. Wannan aikin haji, wannan hadisi, hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito shi. Ku sani aikin haji huwa rukun al-khamis, shine rukuni na biyar min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda hadisin Sayyidatuna Aisha ya kawo, qaulihi alaihi salatu wassalam: "Buniyal islam ala khamsin." An gina musulunci akan abubuwa biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salah, wa ita'iz zakah, wa sawmi ramadan, wa hajjil baiti liman istata'a ilayhi sabila. Shine na biyar cikin rukunan musulunci. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa qad ajma'at al-umma, dukkanin al'umma na kowace mazhaba, in dai mazhabar ta musulmi ce, to duk sun yi ittifaki, sun haɗu ala anna man shakka fi fardiyatihi ala kulli mukallifin mustati'in faqad kafara mutlaqan. Wanda duk ya shakka akan wajabcin aikin hajji akan dukkan wani baligi mai ikon ya je, ya shakka kan wajabcin shi, faqad kafara, wannan bi itlaq ya kafirta, ya bar musulunci. To me hukuncin shi? Wanda ya karyata wajabcin aikin hajji, ce sam ba wata wahala da za a je a kashe kuɗi a tafi wata ƙasa a je a dawafi a isa yi, sam bai yadda ba, shi ba wajibi ba ne. Me hukuncin shi? Hukuncin shi ya kafirta. To ya ba ku yi shi? Sai malam ya ce wa qad ittafaqatil umma, malaman musulunci duk sun haɗu ala annahu fardun fil umri marratan, wajibi ne a rayuwa ta musulmi sau ɗaya. To ya hukuncin shi, shi da ya karyata? Za mu ji shi a cikin risala. Hukuncinsa shi ne ya kafirta, amma bai aikata ba za a kashe shi irin yadda wanda ya karyata sallah za a kashe shi? Ba za ku kashe shi ba, ku ƙyale shi, zai je ya gamu da wanda ya farlanta mishi. Amma hukuncin shi kafiri ne, amma za a kashe shi in bai yi ba? A shi ba wannan hukuncin a kan shi. Mun fahimta? Malamai duka sun yi ittifaƙin meye wajabcin shine so ɗaya a rayuwarka. In ka taɓa yi so ɗaya, ka sauke wannan wajibin, ka gama da wannan rukunin. In baka taɓa yi ba, yana nan a wuyanka. Rada duk sharuɗa suka haɗu suka cika, to ya zama wajibi. Amma in sharuɗan ka tafin ba su cika ba, shikenan, Allah ya sani bai zama wajibi a kanka ba. Amma daga radda suka cika, to kar ka jira wata wata, maza ka je ka sauke farali. Mun fahimta? Me yasa ya zama so ɗaya a rayuwa shine wajabci? Bima rawahu Muslim, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito fi sahihi, a cikin sahihinsa, an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala, yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi mana huduba. Fa qala, sai ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja, Allah ya wajabta muku aikin hajji, fa hajju, dan haka ku je ku ziyarci ɗakin Allah, ku je aikin hajji." Fa qala rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce: "A kullu amin ya Rasulullah, yanzu a kowace shekara sai mun je?" Allah ya so ya jawo mana aiki. Fasakata, sai manzo Allah ya shiru, hatta qala ha thalathan, har sai da ya maimaita su uku. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: Law qultu na'am la wajabat. Da na ce eh, wallahi da ta wajaba akan kowane musulmi duk shekara sai ya je. Wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba, kuma in ba ku iya ba zunubi. Wannan ya so ya kira mana aiki ba kaɗan ba. Amma saboda laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, sai shi ne ta amsa mishi. Da ya faɗa da Allah ya wajabta. A ganin raddi gawa ga 'yan kalakatu da suke ganin manzan Allah bai da wata magana tashi, kuma ba wata ibada da manzan Allah zai ce ga yadda za a yi, sai dai in baka ga abu a Qur'ani ba to babu. Kaga wannan hadisi yana nuna raddi gare su. Gashi a Qur'ani Allah ya wajabta aikin hajji, amma yaushe za a yi, so nawa nawa, sai aka ba wa manzan Allah, sai ce so ɗaya. Da ya ce duk shekara, to da ya wajaba duk shekara, da haka Allah zai bar shi ya zama wajibi. Kuma in yi ce ɗin duk shekara sai an yi, to da ba za ku iya ba. Sun maƙala, sai manzon Allah yake cewa zaruni ma taraktukum, in kuka ji ku ƙyale ni, in kuka ji na yi shiru na faɗi magana na bar ta, ku daina yawan tambayoyi, ku daina kwakwalo abubuwa. Fa inna ma halaka man kana qablakum, waɗanda suke gabaninku abin da ya halakar da su, an halaka su ne bi kasrati su'alihim, saboda yawan tambayoyinsu. Sai sun yi ma annabi tambayar kure, sai a ta ɗora musu ɗawainiya, a ta ɗora musu ayyuka har a kai aikin da ba za su iya ba. Wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, in aka ɗora musu ibada kuma da ba za su iya ba suka saba, sai su saba ma annabawansu, sai kuma Allah ya halaka su. Dan haka fa idza amartukum bi shay'in, in na umurce ku da wani abu, fa atu minhu mastata'tum, ku zo mishi gwargwadon iko. Wa idza nahaytukum an shay'in fada'uhu, in na hana ku nace in kar ku aikata, to ku bar wannan abu gaba ɗaya. Mun fahimta? Haka nan hadisi ya tabbata an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, kala yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi mana huduba. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kutiba alaikumul hajj, an wajabta muku aikin hajji. Fa qama al Aqra ibn Habis. Kaga wannan hadisin sai fito mana da sunan wanda ya tambaya. Hadisin farko bai bayyana suna ba, hadisi na biyu kuma sai ya faɗi ga wanda bai tambaya. Aqra ibn Habis shine ya miƙe ce fa qala, sai ce a fi kulli amin ya Rasulullah, a kowace shekara ce za mu yi aikin haji? Fa qala law qultu hala wajabat, da na ce eh da ta wajaba, walau wajabat lam ta'malu biha, da kuma ta wajaba ba za ku iya aikatawa ba, walam tastati'u, ba ma za ku iya ba. Alhajj marratan wahida, aikin haji wajibi ne so ɗaya a rayuwa. Faman zada fa huwa tatawwu, wanda duk yayi ƙari akan ɗaya, to ta biyun ta zama tadawwi, ta zama nafila, za a baka lada. Mun fahimta? Dan haka za a ba da lada. Wasu malamai suka tafi akan cewa eh, wajibi ce so ɗaya a shekara, amma an kana da sukuni duk bayan wata shekara 5, to tana ƙara zama wata wajibin ka sake zuwa an kana da hali. Saboda me? Saboda hadisi da maza Allah ya ce idan mutum shekara 5 yana da sukuni bai ziyarci ɗakin Allah ba, to babu laifi a kan shi ya mutu ko ba Yahudi ko ba Nasari. Sai wasu malaman suke ganin kai, to kana da sukuni da hali duk bayan shekara 5 ka yi me? Ka kai ziyara, ka je aikin hajji. To amma mafi rinjayen malamai sun tafi akan a'a, so ɗaya ce a rayuwa, in ka yi na farali ka sauke shi kenan. In ka samu dama ka kai ziyara, wannan taɗawwa, kamar yadda wannan hadisi ya nuna, wallahu alam. To gashi ta wajaba. Gaban magana ta biyu, a yaushe ta wajaba? Akan gaggawa ko ala tarahi, ko za a iya jinkiri? Wajibi ce akan jinkiri ko wajibi ce akan alal fauri?
Take. Me ake nufi da wannan? Idan misali a bana ka samu hali da sukuni, ana biyan kuɗin aikin hajji, to je ka biya. Kar ka tsallake bana, dan duk rukunin ka duba ka sun cika, ga ka da guzuri, ga ka da lafiya, ga shi allowance ɗinku ya fito, kana da miliyan 60, kuma aikin hajjin nan za ka iya biya miliyan 10, ka yi guzuri, ka samu abin da za ka bar ma iyali, hanya lafiya lau, komai ba matsala. Wajibi ne fa bana ka biya. Ka biya. Mun fahimta? To suka ce wajibi ne ka biya bana. Wasu malamai suka ce a ta wajaba dai yanzu tunda ka samu dukkan sukuni, amma ala tarafi za ka iya bari ba bana ba sai baɗi ko bayan shekara 3 sannan sai ka tafi. Mun fahimta? To nan malamai suka yi saɓani. Shin daga sadda rukunanta da dalilan ka tafi aikin hajji suka cika, wajibi ne bari sai ka je, ko za ka iya jinkirtawa? Shine malam ya ce an yi saɓani, wa ikhtalafa fuqaha, malaman fiqh sun yi saɓani fi wujubil Hajj, akan wajibcin aikin hajji alal fauri, zuwan aikin hajji da gaggawa, au alal tarahi, ko kuma za ka iya jinkiri. Wa zahaba Malikun wa Abu Hanifa wa Ahmad, da Imam Malik da Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal sun tafi, wa ba'd ashabi Shafi'i, da wasu ɓangare na mabiya masaban Shafi'iyya. To kaga cikin masabinmu guda huɗu, uku da rabi sun tafi akan wannan ra'ayin. Sun tafi akan mene? Ilal qawli bi wujubihi ala al, sun tafi akan wajibi ne akan gaggawa. In yanzu Allah ya mai da doguwa ka samu sukuni, to bana maza ka je ka biya. Kar ka tsaya kana to bari dai tukunna sai na ɗan gama kintsa kasuwancin nan nawa, sai na gama kulla kaza, sai an yi kaza tukunna, alabashi nan gaba sai mutum ya biya ya je, bayan duk sharuɗan da za ka tafi sun cika. Waɗannan masabo guda uku da rabi na Shafi'iyya duka sun tafi akan wajibi ne fa in dai ka samu sukuni bana to ka tafi. Ko fahimta? To ka ƙara da wanda yana zaune sai a ce mishi wane eh zai kawo passport a biya maka aikin hajji. Kuma aikin hajji mai full package. Mai full package? Ga kuɗin kujera, ga biza, ga masauki, ga guzuri, sannan kuma ga ɗan abin da za ka bar ma iyali wanda zai ishe su su ci da suka wajaba a kanka na ka ciyar da su har ka je ka dawo. To ka samu wannan package ɗin, to fa ta wajaba. Kuskure ne ka ce to ɗan kai daɗe in dai za a wannan tunda ka ga kuɗin aikin hajjin nan bana ne ai sun kai kusan miliyan 8 ko 10, wallahi gidan haya nake, da za a taimaka min a ban kuɗin in samu ko ɗaki biyu ne, ana bashirin gaban Allah ya hore sai in tafi. To kayi kuskure, kayi kuskure. Amin a masabin waɗannan malaman. Dan sadda waɗannan rukunan suka cika to ta wajaba alal fauri. Ka ce kai ga wani abu da shi ya fiye maka, kayi kuskure. Mun fahimta? Saboda haka mutum kai ya ce a shi da a biya mai aikin hajji gara a bashi kuɗin ya sai gida. A ka tafi aikin hajji, in ka je kai ɗawafi roƙo gidan, ka dawo ka ga abin mamaki. Amma in kai kanka wannan kuskuren aka sai ma gidan, shi kenan Allah sai baka yadda kake, ka ci gaba da ɗanɗanar talauci, kuma in ya ga dama saboda talaucin a sai da gidan a biya bashi. Ka yi biyu babu. Sai ka ba a wasa da wannan wurin. Duk sanda dama ta samu gare ka, ka tafi kawai. Mun fahimta? Me dalilin su?
Ga hujjojin da suka tafi akan cewa wajibi ne, la hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci, kala ya ce, man arada hajja, wanda duk ya nufin ya tafi aikin haji, ya samu sukuni, ya niyya lalle ga fa aikin ga aikin haji ya zo kuma yana da damar da zai je, manzo Allah ya ce fal yahujj, ya fata yayi, ya je yayi bana. Me yasa? Manzo Allah ce fa innahu qad yamradul marid, ta yiwu kafin shekara mai zuwa mara lafiya zai ci ciwo. Baka sani ba kafin baɗi hawan jini ya buge ka, ba ɓarin jiki, ina magana aikin haji kuma. Wata dallar rahila, ta yiwu kafin baɗi dabbar da za ka hau ka tafin ta ɓace. Kana ganin ai ba matsala, bari bana in tsaya ɗan kintsa, sai baɗi na je, kafin baɗin ba jirgi, ba biza, an sa takunkumi, a kwalara ta ɓarke ko korona ta zo. Yana yiwuwa ko bai yiwuwa? Wata kunar haja, sannan wata buƙata na iya tasowa, ga kuɗin ga komi, kana son ka tafi aikin hajji, amma ga wata haja, wata buƙata ta taso ta ba yadda za a yi. Bara ko ba wannan buƙatar, yanzu fa gata. Mu fahimta? To sai manzo Allah ya ce kai aikin hajji kafin waɗannan abubuwa su bujiro. Wannan hadisi Imam Ahmad da Baihaqi da Ibn Majah suka ruwaito shi. Hadisi na biyu da suka dogara da shi, shi ma hadisi ne daga ɗan Abbas aidan, annahu sallallahu alaihi wasallam kan cewa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ta'ajjalul hajja, ku gaggauta yin aikin hajji in kun samu dama, ya'ani alfarida, na farilla, fa inna ahadakum la yadri ma yuradu lahu, dan ɗayan ku bai san abin da zai fito mishi ba. Ku gaggauta dan ɗayan ku bai san me zai biyo baya ba. Ta yiwu kan baɗin ka mutu, inda kwanakin ba hannunka suke ba. Ta yi wata lalura ta gitto, ta yi rashin lafiya, ta yi wani uzuri. To shi yasa in ka samu dama bana, to yi ƙoƙari kai, kar ka ce bari sai nan gaba. Waɗannan hadisai da su suka dogara. Malam ya ce bi muka tada hadaini hadisai, da waɗannan hadisai guda biyu, kana alhajj wajiban al aikin hajji ya zama wajibi akan gaggawa, ka je ka yi shi akan gaggawa. Ala kulli man istata ilayhi sabila, ga duk wanda ya samu dama, ya samu iko. Wa man wajada al mal kafi, wanda ya samu dukiya isasshiya, wal qudra, da iko ƙarfi, ala tahammulil aba'i safar, zai iya ɗaukar nauyin wahalce wahalcen tafiyar aikin hajji. Wa kana tariqu aminan, hanya kuma amintacciya ce, ba yaƙi ake ba. Wa zuruf muhayya'a li hadhihi rihla, dukkan zarafi ya tattalu maka komai ma daidai da zaka iya wannan tafiya wacce take a ba. To wajaba alaihi, aikin hajji ya wajaba a kansa, an ya ta'ajjala, ya gaggauta shi, fi ada'i hadhihi farida, wajen ya je ya bayar da wannan aikin farali, hatta tabarra zimmatahu, har zimmar shi ta kuɓuta, ma'ana an nauyi da alkawarin da Allah ya ɗora mishi ya samu ya barranta daga wannan. Fa innahu la yadri, dan mutum bai sani ba, hal ya ishi ila al-amil qabil, zai rayu din zuwa shekara mai zuwa, bai da masaniya. Aw la ya ishi, ko ba zai kai shekara ba. Wala yadri in kana yastati'u ada'uhu aw la yastati'u, bai sani ba in ma yana rayan, shin zai iya yin aikin hajjin a baɗi ko ba zai iya samun daman aikin hajjin ba. Don haka malaman nan suka tafi akan wajibi ne ka yi shi cikin gaggawa in dai sharuɗa sun cika gare ka. Wa dhahaba akharuna ila al-qawli bi wujubihi ala tarahi, amma wasu malaman sun tafi akan cewa eh, wajibi ce, amma kana iya jinkirtawa zuwa wani lokaci. Bi hujjati anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, me dalilin su? Hujjar su shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kad hajja fi sanati al-ashira, manzon Allah yayi aikin hajji ne a shekara ta 10 bayan hijira.
Min al-hijrati bainama furida al-hajj, alhalin kuma an wajabta aikin hajji alaihi a kansa, wa ala ummatihi, an wajabta ta akan al'ummarsa, fi sanati sadisa, a shekara ta shida. Amma manzon Allah ya jinkirta bai yi ba sai a shekara ta nawa? Ta 10. Sai suka ce to wannan aikin na Annabi sallam ya nuna kenan aikin hajji wajibi ne, amma wasu dalilai na iya sa ka jinkirta zuwa wani lokaci. Kun ji hujjarsu. Falau kana wajiban al fawri, da wajibi ne akan gaggawa, da a shekara ta shida da ta wajaba har wasu sahabbai suka je suka yi, to ma akharahu nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah bai jinkirta ba ila sanati ashira, da bai jinkirta zuwa shekara ta 10 ba. Wa hamalul amr fil hadisaini al mutaqaddimaini al istibab. Sai ka ce to ga hadisan nan kuma ya za ku yi da su? Sai suka ce mun ɗauki wannan hadisin akan mustahabi ne ka gaggauta, la alal wujubi, ba wajibci ba, akan wajibci ba. Kun ji abin da suka dogara da shi. Walahum fi zalika munaqashatin, malamai na da tattaunawa akan wannan mai faɗi, amma mabaniyatun alal khilafi fil waqti alladhi farada Allah fihi al-hajj. Sabanin ya ginu ne akan me? Akan yaushe aka wajabta aikin hajji, yaushe aka wajabta. Su waɗancan malaman da suka ce akan gaggawa, a gaggauce sai an wajabta, ga kuma goyon bayan waɗancan hadisan, sun tafi ne akan aikin hajji an shar'anta shi, za a iya yin shi, amma bai wajaba sai a shekara ta 9. Ana wajabtawa annabi a shekara ta 9 sallallahu alaihi wasallam, a shekara ta 10 ko ya hijira ya yi aikin hajji. Da haka in ya tabbata a shekara ta 9 aka wajabta shi, ya yi shi a shekara ta 10, to shi kenan baka da excuse. Ga kuma goyon bayan maganarsa, umarninsa, shi kenan aikin hajji ya wajaba akan gaggawa. In yau aka biya ma kuɗin kujera, bawan Allah ka tafi, aka jira wani uzuri. Mun fahimta? Idan kuma a'a, dalilai da hujjoji sun tabbatar da cewa a shekara ta shidan aka wajabta shi, ba shar'antawa kaɗai aka yi ba, a'a, an wajabta shi ne a shekara ta shidan, to nan su kuma suna da dalilin jinkiri saboda aikin manzon Allah ya nuna hakan, ya ɗan jinkirta. Wallahu a'lam. Mun fahimta? To amma in ka lura akwai ibadu, yanzu sallah an shar'anta ta, ana yin ta a tun a Makka, amma ta zama wajibi waɗannan sallolin na farilla sai a ina? Sai da aka dawo Madina, sai da aka Isra'i da Miraji. To don haka kaga kenan aikin hajji dama an gaji shi ana yi. Musulunci ya zo ya samu tun da Annabi Ibrahim ya shar'anta aikin hajji, ya samu ana aikin hajji, sai dai sun cika shi da kalamai na shirka ko? To sai musulmi sun samu aikin hajji ana yi. Da musulunci ya zo sai shar'anta shi, eh, kuna iya ci gaba ku ta zuwa kuna aikin hajji in kuna da dama, amma ya zama wajibi marratan fil umri, so ɗaya a cikin rayuwa. Yaushe ya wajaba? Shekara ta 9. Don haka ana wajabta shi, manzon Allah ya tafi yana yin shi, ko da ya dawo, da ya jinkirta sai shekara ta 11, to bai kai ta 11 ba, Allah ya karɓi kwanansa. Sannan kuma ga hadisai ƙarara da ya ba da umarni, in dai dalili ya cika ka je. Da haka wannan hujja ta yin shi akan gaggawa ta fi rinjaye, saboda mazhabobi guda uku sun tafi a kanta, kuma wani ɓangare na malaman Shafi'iyya su ma sun tafi a kanta. Don haka wannan dawara tana saɓanin ya danganta daga yaushe ne aka wajabta shi. Da annan nabi sallallahu alaihi wasallam wa man rajaha alqawl bi annahu furida fi sanati tasi'a, wanda ya rinjayar da zancen cewa an wajabta aikin haji a shekara ta 9 min hijrati, bayan hijira, afsal da hujja, ya bata waccan hujja ta masu cewa ana yin shi akan jinkiri. Man qala bi wujubihi ala tarahi da annan rasul sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah tsira da aminci Su tabbata a gare shi, qad hajji fi sanati lati ba'daha, yayi aikin hajji a shekarar da ta biyo bayan shekarar da aka wajabta, shekara ta tara, shi kuma yayi aikin hajji a shekara ta 10. Mun fahimta? Don haka gaban magana ta gaba da za mu shiga ita ce gaban magana ta falalar aikin hajjin kafin mu je kan hukunce-hukuncen shi. Da ya kamata ka ji falalolinsa, ka gane don me, don in bana fa wani arrears ɗinka ya fito, yi ƙoƙari ka biya kujera. Don me? Don kar wannan falalar ya fice maka. Ko in dama ta samu, roman dimokuraɗiyya ya biyo ta kanka, an ce baba kawo passport, to kar ka ce kana da uzuri, ka biya ka tafi ka sauke farali, shine wajibinka. Na'am. Amin amin. Allah kai mana muwafaka. Na'am.
Bashin ya.
To wannan baka samu dalilin tafiya ba kenan ai. Baka zama mustada'a ba. Tambayar da yake ce ga kuɗi ya samu amma ana bin shi bashi. In ya biya bashin, sauran kuɗin ba za su ishe shi aikin hajji ba. Ko fahimta? To nan ya zai biya bashin ko zai dunkula kuɗin mutane tafi aikin hajji? Kaga har yanzu tunda an ce liman istata'a ilaihi sabila, kai yanzu ba mustadi ba ne. Ai baka zama ba. Saboda me? Saboda ga ba su suka akan ka wanda wajibi ne ka biya. Zakka ma an ce in ana bin ka bashi, zakka kuɗi ta faɗa kan ka, je ka biya bashin mutane. Don haka idan da bashi a kanka, in ka samu kuɗi biya ba su suka mutane. Wannan shi fi cancanta gare ka. Dan yanzu baka zama mustaɗa ba. A wasu malamai suka ce idan bashin mai jinkiri ne, duk sanda ka ga dama ko ka samu za ka biya, to wannan ba laifi, kana iya tafiya aikin hajji, sannan in Allah ya maka dawowa ka zo ka biya. Amma ya zanto ka bar wasiyar kuɗaɗen da ake baka saboda halin rayuwa. Ka fahimta? In ka je can kuma sai kai ta addu'a Allah ya biya maka wannan bashi. Na'am.
Kana da samun cutar wurin biyan haya, ana maka barazana za a
Kuna jin bayaninsa? Kamar mun wuce wannan bayanin a baya. Ka fahimta? Man istata'a, wanda dukkan sharuɗa suka cika zai iya tafiya. Amma ka sani, gidan sayan gida ko zaman gidan haya bai cikin sharuɗan da sai in kana da gida ne zaka iya zuwa aikin hajji. Ka fahimci wannan? Waccan ibada ne, wannan kuma wani abu ne na rukunin rayuwa. To amma idan ya zanto kana da ƙunci kuma za ka iya sayan gidan, wanda ya ce zai biya maka aikin hajjin, zai iya baka kuɗin ka sayi gidan, wannan fa ni'ima. Amma ka sani wani na iya yin asarar su duka. Saboda sau da yawa mutanenmu za su iya biya ma aikin hajji amma ba za su iya dunkula kuɗin su baka ba. Mun fahimta? So kar ka bari kai 2-0. Ka tafi aikin hajjin, na farko ka sauke farali, na biyu ka samu damar da za ka yi addu'a Allah ya baka, domin akwai damar karɓar addu'a a wurin fiye da kowane wuri. Za mu zo wurin. Akwai wurare 17 a Makka Da duk addu'a da kai ba za a maida maka ba. Mustajab, Allah zai karɓa. Insha Allah. A Madina akwai wurare 10. Allah ya kai mu lokaci. Na'am. Ko aka bari karatu ya zo. Hukunce-hukunce za a fara su sai ka gaji tambaya. Kowanne za a zo kan shi. In aka zo sai ka bijirar tambaya. Mun fahimta? Saboda haka ku mai da hankali kan tambayar darasin da aka yi. Kar ku kai mu na gaba har sai mun zo wurin. Na'am. Yana ka ce me? A'a, ai hukuncinsu daban-daban. Yace mutum ne yana da dama ya sauke farali kuma yana ta zuwa aikin hajji na taɗawu'i, da na faralin da na taɗawu'in duk ladan ɗaya ne. Ce ai hukuncin daban ne, wancan wajibi ne, wannan ko in bai ba bai da laifin komi. Ka fahimta? In yayi kuma yana da lada. Shi kuma aikin hajji da wanda ya na farali da wanda ya na taɗawu'i, in dai hajjin mabarur ne, laisa lahu jaza'un illa aljanna. Sai la ka ji ladan shi bai da sakamako sai gidan aljanna. Na'am. Yace aikin hajji da umara a haɗe suke ko daban-daban suke? Daban-daban suke. Shi aikin hajji wajibi ne, ita kuma umara sunna ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'ummarsa. Saboda haka idan ka tafi aikin hajji to ana so ka haɗa da umara. Shi yasa in an zo bayanin hukunce-hukunce aikin hajjin zaka ji ai niyya uku ne. Ko dai ka yi abin nan ifradi, ko kai tamattu'i, ko kai kirani. Ifradi shine kai niyyar aikin hajji zalla ba umra a haɗe. Tamattu'i shine ka haɗa biyu, kai umra ka sauke, sannan ka zo kai niyyar aikin hajji kuma ka ɗauki ihramin aikin hajji kai kirani kuma ka haɗa su a niyya ɗaya. Za mu zo. Na'am. Umra a farkon azumi da tsakiyar azumi da ƙarshen azumi duk hukuncin su ɗaya. Me hukuncin su shine wanda ya umra a da azumi, Manzo sallam ya ce kamar yayi aikin hajji tare da ni. Da kuma ka ji wata falala da take cikin umrar azumi. Saboda ai sahabban da suka yi aikin hajji tare da manzon Allah sun tsere, sun samu falala. Mu muna da wannan damar? Babu. Sai manzon Allah ya ce to bayana kuma al'umma ta an saka ga wanda ya samu dama ga azumi, ibadar azumi yana yi kuma a cikinta ya zo ya umra, to kamar ya yi aikin hajji da ni tare. Wannan wata falala ce, Allah ka ba mu iko. Na'am. Na masu duba lokaci ne. To ai kai ishara, ba ka ba in aka zo babin aikin hajji ba a gajiya. Na'am. Na'am. Yana daga cikin sharuɗai na aikin hajji, za mu zo mu lissafa su. Akwai sharuɗan wajabcin aikin hajji, sai sun cika sannan aikin hajji ya wajaba. Daga cikinsu ya zama mutum ɗa ne ba bawa ba. Bawa aikin hajji bai wajaba kan shi ba. Ya zama baligi ba yaro ba, yaro aikin hajji bai wajaba kan shi ba. Allah ka mana muwafaqa. Bari mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وخفف لوآتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم هب لكل منا ما رجا وبلغه من الدارين منى برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.